Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ga wani sabon abu da ya fito daga Nijar wanda gwamnati ta hito da shi, za mu iya cewa don yin maganin masu yi ma ƙasa zagon ƙasa da masu yi mata makirci da ƙulla mata abin da bai dace ba, ko kuma waɗanda ake haɗa kai da su ana ta'addanci a cikin ƙasa. Mu dai saurara tare da ku mu ji a yanzu.
Muke da nasara. Sako na ƙarshe da zan ba da 'yan uwa, a sako da hukuma ta bayar daga ofishin Premier Minister zuwa gidan, zuwa gwamna, zuwa sarki, aka tara limamai, aka ce idan muka zo masallatanmu na Juma'a mu gaya ma kowa da kowa sako daga hukuma. Aka ce mu ɗaga Alkur'ani mu gwada ma kowa, duk wanda ya yarda aka haɗa baki da shi a cuci ƙasar nan akan Alkur'ani izu 60. Duk wanda ya yarda a haɗa kai da shi a cuci al'umman Nijar, Alƙur'ani izu 60. Duk wanda ya yarda ya ma wani sharri ko ya ma wani ƙazafi, a je a nuna wani a ɗaura mar laifin da bai yi ba, hukuma ta kama shi ta azabtar da shi kafin ta gane ba shi da laifi, ko kuma ya haɗa baki da wasu 'yan ta'adda su je su kama wani wanda bai ji ba bai gani ba, a ɗaura masa kuɗi a cutar da shi. Duk wanda yake da hannu, gwamnati ta ce a sanar akan Alƙur'ani. Mu kuma mun sauke haƙƙin da yake kan. Sannan na farko, haramun ne a gurin Allah ka yarda a cuci al'ummarka da kai, al'ummar da idan ka bata kariya na wuni ɗaya za ka samu aljanna a dalilinta, a je haɗa baki da kai a cutar da su, wannan bai dace ba. Saboda haka 'yan uwa, mu zamanto mazaje na gaske, masu gaskiya da amana, masu ƙaunar ƙasarmu, masu ƙaunar al'ummarmu, wallahi za mu ci nasara. Sannan sai
Wannan al'amari dai, bayan malamai da suke hawa kan mambari su yi wa'azi, hatta sarakunan gargajiya su ma ba a bar su a baya ba. Mu saurara tare mu ji.
Mahimmancin shine yadda za mu yi mu tsare ƙasarmu, yadda za mu yi mu kokowa kar wani abu ya shigo ya samu ƙasarmu. Mun samu umarni na ya zamanto mun yi duk dabarun da za mu yi mu kare ƙasarmu, mu kare jama'armu. Duk kokowar da ake na a zamna lahiya ne. Hukuma da kanta ta diba ta gani dole sai an kawo zancen ƙur'ani a ciki. Dukkan masallatai na Juma'a, ko in ce har na ratibi ma, ƙur'ani za a ɗaga, wanda za a gama baki da shi a cuci ƙasa, da wanda yake ya sani ya ɓoye a cuci ƙasa. Kowa da yake nan wakilin jama'a ne. In ya je a masallacin shi, abin da zai ɗaga a yi na Juma'a da na ratibi kamar yadda na faɗi.
To, shin ku a ganin ku kuna ganin wannan hanyar ita za ta sa a yi maganin maƙiyan ƙasa da azzaluman ƙasa, ko kuma kuna ganin akwai wata hanya da ya kamata a ƙara ko kuma a yi wadda za ta iya kawo mana maƙiyan, za ta kawo mana ƙarshen maƙiyan ƙasarmu da azzalumai masu yi mata zagon ƙasa?
Ƙur'ani a ɗaga. Dukkan mutumin da yake zai ɓoye munafiki ko ya haɗa kai da munafiki a cuci ƙasa in yayi akan Alƙur'ani. Kun ji abin da na faɗi?
Sai ma ji daga gare ku. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ƙasar Nijar da al'ummar ta baki ɗaya. Wannan bidiyon zuwa ga kamfanin Amanata Transfer d'Argent na Nijar. Gaskiya akwai wani abu da sun ka fito da shi wanda ban san ko ba su shirya ba ne sun ka fito da wannan tsarin, ko kuma a'a, bayan sun fito da shi ne ƙalubalen ya fito musu, ya zo musu, suka daina ko miye. Abin da sun ka zo da shi kwanan baya shine carte Visa. Carte Visa wanda abu ne mai muhimmanci musamman ga duk wanda yake harkar sadarwa a Nijar kuma a duniya a yanzu. Ma'ana karti ne wanda za ka iya amfani da shi ta fannoni da dama, wanda za ka iya sayan abin da ka gani a online, za ka iya sayan wasu abubuwa haka ko na karatu ko wasu kaya haka dai na yau da kullum. Kai har kasuwanci, idan ka ga kaya a China, kamar misali irin manyan kamfanoni na sadarwa, za ka iya zuwa ka sayi da wannan da irin wannan katin matuƙar ka sa masa kuɗi a ciki. To Amana Transfer sun fito da wannan visa na online a kwanan baya. To kwatsam al'umma da dama har sun saya wannan katin a cikin application nasu.
Wasu sun fara aiki da shi, ni nan kaina ina daga cikin wanda na saya, kuma gaskiya na ji daɗin fara amfani da shi. To amma kwatsam sai aikin ya tsaya. Yau muke dibi, jibi muke dibi, yau kusan watanni nawa abin shiru ne, har yanzu ba su gyara ba. Har yanzu duk da sun ce abubuwa suna nan suna ta gyara ne, idan an gyara abin zai hito kuma zai dawo aiki. To amma dai abin ne ya ɗau lokaci, kuma gaskiya wannan saƙo ne zuwa ga Amana. Wannan tsarin da sun ka fito da shi abu ne wanda zai taimakawa masu ƙirƙirar ƙunshiya a Nijar sosai, kuma ya kamata su dawo da shi, su yi ƙoƙari su gyara shi, saboda zai taimaka sosai a fannoni da dama na abin da ya shafi harkar sadarwa a Nijar. Wannan kira ne gare ku 'yan Amana, muna fatan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Wani abu da yake ɗauka hankali a Nijar yanzu shine, tun bayan da Tarayyar Turai ta fito ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da cewa ya kamata a saki Bazoum, tsohon shugaban ƙasa, da shi da matarsa da suke tsare tun bayan juyin mulkin da sojoji sun kai a ƙasar. To tun a wannan lokacin na lura akwai wani abu da ya fito fili, kuma har yanzun yana nan yana ta ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma, a cikin birane, ƙauyuka duka da sauransu. Wannan abin ba komai ba ne illa gwamnati kira da ta yi na haɗin kan ƙasa gaba ɗaya na cewa ya kamata su 'yan ƙasa su fito su nuna rashin goyon bayansu ga wannan al'amarin, wanda za ka ga a taruka da dama manyan jami'an gwamnati, ƙungiyoyi na farar hula, ƙungiyoyi da sauransu, za ka ga duka sun fito suna ta maida ma ƙungiyar Tarayyar Turai da martani da nuna cewa su fa har yanzu al'umma Nijar kan mu haɗe yake, kuma ba tsare Bazoum ba ne matsalar Nijar, ko kuma a'a, ba yana cikin wani hali ne ba da za su zo suna magana kan shi, alhali ga yanayin da ƙasa take ciki na matsalar tsaro, na matsalar, za mu iya cewa matsalar tsaro da ya addabi wasu yankuna na cikin ƙasar. A maimakon ita wannan ƙungiyar ta hito ta yi magana kan wannan matsalolin da suke ci suka ƙi ci suka canyewa, sai sun ka zo suna magana kan tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed, wanda a yanzu duk inda ka duba jihohi, taron al'umma, yawanci za ka ga ana ta zama na general mobilisation da ake ta yi na wayar da kan 'yan ƙasa muhimmancin haɗin kan ƙasa, muhimmancin a zama tare, muhimmancin a kama wa shugabanni don a ganin an tsira tare, an gudu tare, an tsira tare, musamman ganin an fita daga cikin wannan yanayin da ake ciki. Shin ku a ganin ku, kuna ganin wannan gangamin da al'umma suke yi lungu da saƙo zai iya kawo wani sauyi na sauya ita ƙungiyar Tarayyar Turai game da ƙudurinta na ganin an saki Bazoum da matarshi a lokacin da suke buƙata?